Masarauta a arewacin Najeriya akwai sankira, wanda ke shirya maganganu na fasaha cikin kalmomi masu kama da karin waƙa domin a koɗa sarki don bayyana halayensa, siffofinsa ko kuma tarihinsa. Waɗannan maganganu su ne ake kira da kirari, waɗanda masana adabi ke cewa waɗansu maganganun ne da ake wa sarakuna ko muhimman mutane don bayyana kambamawa. Masarautar Minna, kamar sauran masarautar ƙasar Hausa, tana da sankira. Wannan ya sa zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta ya ziyarci fadar sankiran masarautar Minna don tattaunawa da shi. Kamar kullum, ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asabe da zan kawo muku wannan hirar.
Lafiya gwauron giwa, lafiya Umar magajin Amadu, lafiya Umar magajin gidan Alhassan da Husaini, lafiya Umar magajin gidan Kobashi, lafiya irin gidan Bado, lafiya irin gidan Hassan da Husaini, lafiya toye matsafa, lafiya Alkur'anin sarakuna, da mutum da ruwan sanyi. Umar jikan Umaru, Umar magajin Amadu, Umar magajin gidan Yahaya, Umar magajin gidan Umaru, Umar magajin gidan Alu, lafiya irin gidan Alu dan Sidi. Yaya za su da ikon Allah, irin gidan Umaru, irin gidan Amadu ne. Dafa mutum da ruwan sanyi, Umar jikan Umaru, dafa mutum da ruwan sanyi, Umar magajin Amadu, lafiya mai gidan gado, Umar jikan Umaru, toya matsafa, lafiya irin gidan toya matsafa, lafiya irin gidan Bado, lafiya koma shirin sarakuna, lafiya magajin Amadu, lafiya jikan Umaru, lafiya mai ƙasar Mina da kewaye, Umar jikan Umaru, Umar magajin Amadu, Umar toya matsafa, lafiya irin gidan Amadu, lafiya irin gidan toya matsafa, lafiya irin gidan Bado, lafiya irin gidan Kobashiri, lafiya irin gidan Alhassan da Husaini, lafiya uban kalamun layi, lafiya uban shayi, lafiya uban rahama, lafiya uban fauziya, zauna daidai uban kalamun layi, lafiya uban madaki da wali, toya matsafa dan Amadu, dafa mutum da ruwan sanyi, Umar jikan Umaru, lafiya uban fauziya, lafiya komashirin sarakuna, lafiya uban rahama, lafiya uban Yahaya, lafiya uban shayi, lafiya uban Idrisu, lafiya uban Imam, lafiya uban fauziya, toya matsafa dan Amadu, lafiya da ƙarfin Allah, ka gaji gidan gado, ka gaji Alu Sidi, ka gaji toya matsafa, ka gaji Bahago ne, ka gaji Umar ne, toya matsafa, ya duk ujiran mutum guda, lafiya Umar jikan Umaru, lafiya Umar magajin gidan Alhassan da Husaini, lafiya toya matsafa, salamun.
To masu bibiyanmu, da fatan kun ji kirarin mai martaba Sarkin Mina daga bakin sankiran mai martaba Sarkin Mina. Ya ranka ya daɗe, ina ma barka da warhaka.
Barka ka dai.
Kuma na ji daɗin wannan kirari da ka fara yi kamar ka a bashi.
Haka ne.
Amma lokaci ba zai bamu da a ci gaba da yin haka ba. A gurguje za mu so ka bayyana wa masu kallon mu takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya umarce mu a wannan rana mai albarka ga kuma wannan lokaci mai albarka. Ni dai an haife ni a nan Limawa ne. Limawa Bosso Road.
Wanda ke garin
Wanda yake cikin garin Mina. Kuma alal haƙiƙa nan na tashi na yi primary school, wannan school ɗin da ake kira primary Ciromo Primary School. To, muna nan, Allah da ikonsa na fara tun daga primary 1 na kai primary 6. Cikin ikon Allah da amincewansa na gama primary school dina, sai Allah ya umarce ni da ci gaba da wani makaranta nan da ake kira GSS. To, na fara GSS tun daga JS1 har zuwa JS3. Cikin ikon Allah ban karkare ba. To, da yake harkoki na da yawa, sai muka shiga business dai na harkokin yau da kullum na cinikayya dai, a yi nan, a yi nan, a yi nan, a yi nan da sauransu. To, cikin ikon Allah sai Allah ya umarce ni ina cikin wannan harkoki na harkokin jama'a, na yi aure A yanzu nan ina da mata guda uku, ina da yara na guda tara, wanda bayan haka ne Allah ya umarce ni, sai mahaifinmu ne dama akan wannan kujerar na sarautar San Ƙiran Sarkin Minna. To ni na gada ne akan mahaifina, shi ma mahaifina ya gada ne wurin kakanmu, amma mun ba za mu ce ga kakan nan ba, amma mahaifinmu dai mun tashi mun tarar da shi, shi ma ya gada ne wurin mahaifin shi. Yau kuma ga shi mu a 'ya'yan shi mu 11 ne. To a yanzu dukan mu dai wanda muka rage ba mu fi mu bakwai ba, kuma a cikin ne Allah ya yi na gaje shi a wannan kujerar na San Ƙiran Sarkin Minna.
To, tambayar mu na gaba shi ne, a matsayinka San Ƙiran Mai Martaba Sarkin Minna, ko za ka gaya wa masu kallon mu mahimmancin San Ƙira a fada?
Tabbas, shi San Ƙira a fada shi kaman kakaki ne a cikin masarauta. Meaning ɗin kakaki, mai anshin zuwan sarki da fitowar sarki da komawar sarki. Saboda a wuri in mai martaba zai fito, to San Ƙira ke ba da sanarwa cewa ga mai martaba nan fitowa, yadda kowa zai kama jikin shi ya tabbatar cewa mai martaba na fitowa. So haka idan mai martaba zai yi bayani ga misali a fada, yana son ya ji San Ƙira ya tayar da shi, ya ji yana tsama a lokacin sarautar zai ji shi, mu'jizan nan na sarauta zai ji shi saboda kirarin nan da San Ƙira yake mashi. To a mene amfanin San Ƙira a fada kenan, mai tada sarki a fada. Saboda in sarki ko wani abu yana mai, idan San Ƙira na wurin, akwai abubuwan kalamai wanda shi San Ƙira zai faɗa mai, komin damuwar shi sai ga Allah ya kawo ya cire wannan abun kafin ma ya abin nan sai ya fara murna da farin ciki da raha.
Akwai wani baiwa a cikin kirarin ke?
Akwai su da yawa, saboda akwai kalamai masu daɗi, saboda su kalamomi ne fa da zaka tsaro masa da zai ji daɗi. Yau duk mutumin da aka ce yau Allah ya bashi kujerar mulki na gari kaza ko na sarki kaza, to babu abin da yake so ya ji kana aibata shi da iyayensa da kakannin shi da 'ya'yan shi da kowa da matan shi ma. Kin ga babu abin da ya fi wannan farin ciki a cikin zuciyarsa. So ko menene yake damuwarsa, sai ya ji kawai damuwar ta wuce. To amfanin shi San Ƙira a fada kenan.
Tambayar mu na gaba shi ne, za ka yi sarkin San Ƙira. Yau kai ne San Ƙiran Mai Martaba Sarkin Minna. Me kai na ganin 'ya'yanka da jikokinka sun gaje ka?
To, ni ma ni karan kaina gaskiya ban iya tunanin zan kai in hau wannan kujerar ba.
Ba kai tunanin za ka gada babanka ba.
Ban iya, Eh, saboda amma me Hausawa sukan iya cewa duk ɗan da Allah ya tsaga, ko kun kai dubu ne a cikin zuri'an ku, mutum ɗaya sai ga Allah ya sa ya hau kan kujerar wanda kuke gado a ciki. To haka Allah ya umarce ni, yau gashi ni na gaji mahaifina. To saboda haka ni ban iya tunanin ko 'ya'yana za su yi wannan abu, ko ba gaskiya ba. Saboda yanzu kai na ta wayewa ne, kuma al'amarin roƙon ma kirarin ya lalace, saboda harkoki ya riga ya shigo muna na zamani. Wasu yara na 'yan bangar siyasa sun ɓata mana tsarin roƙon kirari, saboda da a yi ba a san kirari ba sai wurin sarakuna da attajirai da manyan makamancin haka nan, waɗanda suka san asalin abin. To yanzu da zamani ya zo, sai 'yan siyasa, 'yan bangar siyasa su suka lalata mana abubuwan da tsarin da darajar abu ma, har ka biyo wani ma ya ji ma kamar yana ma jin haushinka, maimakon ya ji daɗin abin da kake mashi.
Ambata iyayensa kake yi, kana musu addu'a, kana faɗin asalin shi, kana faɗin waye shi, dan wani, jikan wani, dan kaza kaza, wani ne ya ba kai. Duk ɗa mai albarka yana son ya ji ana yaban iyayensa, kuma ana yaba mashi ga iyayensa, in dai ba shi yake ba ne. So al'amarin siyasa duk ya lalata mana tsarin al'amarin. To shi yasa mu muna tunanin cewa a hakan ma muna haƙuri, ba mu fatan ma 'ya'yanmu ma su yi wannan abu, saboda ba mu san mu alamu ma kenan. Amma lokacin iyayenmu, lokacin duniya na zaune kalau, wallahi lokacin mahaifina ina da wayo. Da mahaifina ko suna za a yi, za a kawo mai goro da sweet da kuɗi na gayyata a matsayin shi na san ƙiran gari.
Saboda ya je wurin
Saboda ya je wurin nan, ana buƙatar sa a wurin, saboda ya je ya kira ni abinda Allah ya ba su. To yanzu al'amarin ba gidan mutuwa ba, ba makabarta ba, ba gidan suna ba, ko 'yan siyasa, 'yan banga siyasa sun ɓata mana tsarin abin, har mun kanmu masu daraja ma, wanda mu mun gaji abin ne, jinin mu ne, ita ta haife mu, ita ne cin mu, ita ne shan mu. Wallahi wallahi ba a ganin mu da daraja, an fi ganin su da daraja.
Na'am, amma ranka ya daɗe, kamar yadda ka ce babanka ya gada wurin kakanka. Wannan yana cewa sarautar an haife kun zo kun ganta a cikin gidan.
Mun zo mun ganta ne a cikin gidanmu.
To yanzu kuma ka ce yadda 'yan siyasa suka mai da abu, ba za ka so ɗanka ku ce ya gada wannan sarautar ba.
Haka ne.
Kana ganin yanzu, kana so ka ce min yanzu akwai damar cewa sarautar za ta iya barin gidanku kenan?
Eh to, ba za mu iya tunanin haka ba, saboda ni a tsarin al'amarin rayuwar ne, a tsarin al'amari yadda siyasa ta ɓata mana tsarin, inda za a ce yadda masarauta take da daraja da kima da mutunci da aka san wannan roƙo na masarauta ne, to wannan abu ba wanda bai son a ce ɗa ya gaji uban shi. Duk ɗan albarka yana so ya gaji gidansu. So mu a tunaninmu, a yanayin yadda abin ne ya lalace, ba mu fata a ce ‘ya'yanmu ma sun abin da, saboda menene? Yau ai ba wani abu ne. Yau duk abin nan da sun san mutuncinmu, sun san darajarmu, sun san kimanmu, sun san mu suwaye. Ba za mu ce ba mu son ‘ya'yanmu su gaje mu ba. Ni ba gado ne ba, ni ma na gada ne, mahaifina ya gada ne wurin kakashi. To ai ni ma ina alfahari a ce ɗana yayi, amma mai yanayin yadda 'yan bangan siyasa suka bata mana abu. To shine mu karan kanmu, waɗanda ma su suka ba su fi mu daraja da kima ba, su a idan waɗannan ɗin sun fi ganin su da daraja bisa ga mu. Ni kuma ba zan je in zagi ɗan siyasa domin ya bani kuɗi ba, zan je in ce mai wai dan iska dan shi, a'a, ba tarbiyya wani ba ne. Amma zan ma iyayenka addu'a bisa ga kalamomi masu daɗi da kirari wanda za ka ji daɗi, ka ɗauko dukiya ka yi min alheri.
To, ranka ya daɗe. Daga ƙarshe za mu so ka ɗan yi mana bayani yadda sauran jama'a ke kallon ka a matsayin sankira. Ta wani fuskoki jama'a ke kallon ka a matsayin sankira mai martaba sarki?
Alhamdulillah, a gaskiya ina da kima da daraja a fiskan mutane masu daraja bisa ga wannan sarauta da na gada wurin mahaifina. Mafi yawanci mutane masu kima da daraja suna kallona da daraja, har da inda ma ban zata zan shiga, wallahi na shiga a dalilin wannan sarauta da Allah ya bani. Saboda haka ina ma masoya da sarakan ƙasa da shugabannin ƙasa, gwamnoni, ministoci, sanatoci, ina musu fatan alkhairi bisa ga irin kulawa da suke mini da kuma irin ƙauna da suke mini a tsakanina da su a matsayina na sarautar wannan mahaifina da na gada.
Ranka daɗe, kamar sanƙiran nan za a iya cewa kamar sana'a ce a gare ka tun da gado ne, kuma mun san a kowace sana'a akwai ƙalubale. A matsayinka na sanƙiran mai martaba Sarkin Minna, tun daga lokacin da aka naɗa ka wannan sarautar zuwa yau, wani irin ƙalubale ka fuskanta a matsayinka na sanƙiran mai martaban Sarkin Minna?
To, alhamdulillah, Kin san mutum ajizi ne.
Na'am.
Babu ƙalubalen da ban fuskanta ba, wanda sai dai godiyan Allah da kuma imani da kuma haƙuri. Idan Allah ya riga ya baka shugabanci, dole ka ga wasu abubuwa makamancin haka sun canza a tattare da kai. Yau ko menene a kan ni din ma, a jama'a na ma, ba ƙalubalen da ban fuskanta ba, saboda shi mutum da kike gani, duk abin da za ka iya nuna masa ba ka mashi ba, a gani yake yi kai Allah ya baka wannan girman, babu wani abu wanda shi zai iya nuna face ya nuna kishin shi tsakaninka da shi. Saboda haka ko adalci za ka mai, shi yana ganin ba ka mai ba Ba ka mai adalci ba.
Kai adalci.
To irin waɗannan ƙalubale ba irin wanda ban fuskanta a kai. Amma me, ni na gode wa Allah, na gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk kalubalen da za su je su dawo, za su gane cewa ni ina da rana a wurin su, ni kuma ni garkuwa ne a gare su, wanda sun tabbatar da cewa ai ba don komai ba, saboda ni ina kula da su kuma ina musu adalci fiye da inda Allah ya kawo ni, wa'anda su ma su makarabai na da suke tare da ni, wanda ni ina nuna musu yanayin tsari yadda na ga mahaifina ya yi da mutanensa ya kare lafiya. To ni ma haka da na zo, duk kalubalen da zan fuskanta na yi haƙuri, na danne, kuma a hakan nake haƙuri da su ma ke ta tafiya.
Ranka ya daɗe Sankira. Wani kirari za ka yi ga sauran sankiran masarautan arewacin Najeriya don ganin an tayar, ko in ce an ɗaga martabar wannan sarauta naku?
Eh, to kin san shi kirari da kike gani, kowa fa da kowa, kowane tsuntsu da kukan gidansu suke yi. Ni ba wai ina kwaikwayon wani bane, abinda na ga mahaifina yi ne Ni shi nake yi, saboda ba zan so a ce na shiga gidan wani ba gidanmu ba.
Shi kake.
So duk abin da zan yi, duk kalman da zan faɗa, abin da na ga mahaifina ke faɗa ma shi ma mai martaba ne, domin ya ji daɗi, ya ji kuma nishaɗi bisa ga dukkan abin da yake damuwarsa a bisa ga kujerarsa ta mulki. So babu yadda za a yi in ari kalma na wani in ce ni na fito da shi. A duk kalmar da za ki ga na fito da shi, to na gidanmu ne.
Na gidanku.
Eh, ban kalman wani gida, a'a, ko kuma ban daga rediyo ko kuma in kunna a waya in ji kalaman wani sankira na wani Kano ko Katsina ko Daura ko Maiduguri ko ina ne da sauran, a wai eh, ko Zaria, wai in ce wai ai kalman da ya, a'a, ni ma ƙoƙari nake yi kalmomin nan na gidanmu shi nake furta ma mai martaba, saboda ai baki sani ba, sarki na ne ba, sarkin gari na ne ba. To ta ya zan kawo kirarin wani sarki in mashi? Kin ga ban mai adalci ba. Amma me asalin shi shine zan faɗa. To menene asalin shi? Abin da na ji mahaifina ke faɗa akan mahaifin shi na tarihin gidansu, to shine zan faɗa ma shi ma da zai ji daɗi. Amma in ɗauko kirarin wani mai, ai ina ban cika san gida ba kenan. Amma ai aka ce ma san gidan sarki, to ba za ka mai kirarin kowa ba. In kana so ma ya tsima, taɓo mai asalin wane ne shi, waye shi, dan wane jikan wane, dan Umar jikan Umar, dan gidan Amadu, dan wane. A lokacin wallahi in yana cikin zanzana ma kila ya maka kyautar da kai karan kanka ba ka sani ba.
To wannan na nufin cewa kowane sankira ya riƙe kirarin Masarautarsa.
masarautarsa. Kar ka zo wani masarauta kai ma wani masarauta, kaga ba ya kamata ba.
Ba kamar sarki adalci.
Ba kamar sarki adalci ba.
Masha
Duk wanda yake yin haka nan, to ba san kira bane. Irin yan kame kame, yan kama hayin nan, kin san yan kama hayi yanzu sun fi mu yawa.
Su ne wanda suke ɗauka da
Eh, wani ma zai sa, wani ma a waya zai ji. A cikin waya zai ta rikodin yana yi, wai saboda kuma duk Eh, wai kalamomi ni idan zaka yi kofi da wanda zan fito in faɗa ma sarki kalma ɗaya, wallahi sai ya fi jin daɗi bisa ga dubu da zaka je ka gaya mai, saboda shi akwai abin da zaka faɗa mashi ya ji daɗi baka sani ba.
Ai, haddace. Baka sani.
To ka je ka yi wani rikodin ka gaya mai menene, ya san ma'anar ne, kau ka mai da sarki shi bai san abin da yake bane. Ai yadda Allah ya kawo shi wannan Kujeran to ba ai Allah na nuna mai tsarin wasu kalamomi wanda za a mai da zai kyautata mai ya ji daɗi ma rayuwarsa, ya sa shi farin ciki.
Masha Allah.
So
Daga ƙarshe za mu so ka yi wa masu kallon mu, ko kuma in ce masu bibiyan mu, kirarin da mai martaba Sarkin Mina ya fi so, wanda kai ma ka fi so ka yi masa.
Alhamdulillah, ina masa kirarin 'ya'yan shi, saboda in na zaro masa kirarin 'ya'yan shi, to na fi natsuwa, na fi ganin natsuwan shi da jin daɗin yadda nake kira mai su uban Fauziya, uban Rahama, uban Kalamun Layi, uban Maryam, uban Rahama, uban Hassan da Usaini, uban Yahaya, uban Yusuf, uban Idrisu, uban Shehu, uban Hassana, kuma ɗan Hassana, saboda kin san shi ɗan Hassana ne kuma uban Hassana. To kuma kowa na san a ce ai ba ga shi yawa ga mahaifinsa yawa, dan wane uban wance. Ka gani, ko ni ne aka mun kira ne aka ce dan wane da kaza, dan wane kaza, wallahi ni da ma nake roƙon ni ma ni kan kai na zanzana nake jina ba da To balle mai martaba, Allah ya ja kwanan shi, Allah ya kara masa lafiya.
Gaba ya kyauta. Amin, amin. To masha Allah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da san kiran mai martaba Sarkin Mina. Ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba. Bisalam.